Takaitattun labarai daga MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Gwamnatin Najeriya ta bayyana goyon bayanta ga kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci da ikon tafiyar da kanta. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da ƙasashen duniya da dama ke ƙara matsa lamba kan batun 'yancin Falasɗinu, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. Najeriya ta kasance cikin jerin ƙasashen da ke kira a samar da mafita mai ɗorewa ta hanyar zaman lafiya da fahimta tsakanin Falasɗinu da Isra'ila. A Kano kuma, shugaban ƙungiyar alƙalan kotunan shari'ar Musulunci ta Kano, Alƙali Ibrahim Sarki Yola, ya roƙi gwamnan jihar Kano da ya tallafa musu da motocin hawa ko kuɗin saye. Sarki Yola ya bayyana haka ne a lokacin ziyarar da babban alƙalin alƙalai na jihar, Dr. Tijjani Yusuf Yakasai, ya kai kotunan shari'ar Musulunci ta Ƙofar Kudu. Ya ce rashin abin hawa na sanya alƙalai cikin barazana, musamman idan aka gansu a tashar mota, inda ya kuma yaba wa gwamna bisa biyan haƙƙoƙinsu na baya. Yola ya jaddada cewa sun san cewa akwai nauyi sosai a kan gwamnati, amma suna roƙon a dube su, domin wasu alƙalai in sun je tasha ma alfarma suke nema. Daga wasanni,
Real Madrid ta ƙara da haskakawa a gasar La Liga bayan ta lallasa Levante da ci 4-1 a filin wasa na Ciutat de Valencia. Wannan nasara, a cewar MJR Broadcast, ta kasance wani babban gargaɗi ga sauran ƙungiyoyin gasar, yayin da Vinicius Junior da Kylian Mbappe suka haskaka tare da ba Real Madrid cikakkiyar gudunmawa. Vinicius Junior ne ya fara buɗewa da kyakkyawar ƙwallo a minti na 28, kafin matashin ɗan wasa Franco Mastantuono ya ƙara a minti na 38. Levante ta rage tazarar ƙwallon ta hannun ɗan wasa Ethan Eyong a farkon rabi na biyu, amma daga bisani Kylian Mbappe ya ɗauki mataki inda ya zura ƙwallaye biyu a cikin mintuna biyu, minti na 68 da minti na 66, ya rufe wasan baki ɗaya. Wannan ci gaba ya ƙara tabbatarwa da Real Madrid a saman teburin gasar da nasarar ta shida a jere tare da Mbappe wanda ya kai ƙwallaye tara a wasanni bakwai, yayin da Vinicius Junior ya dawo da irin tasirin da ake tsammani daga gare shi. Kawo yanzu ƙungiyoyi huɗu ne ba a iya doke su ba a gasar La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce ta farko da nasarar guda shida a wasanni shida, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona da take da nasara huɗu da canza ras ɗaya kafin gobe. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, nasara a wasanni biyu, kunnen doki a wasanni uku, gobe za ta ɓarje gumi da Osasuna. Celta Vigo ta yi canza ras a duka wasanninta. A can kuma gasar Premier, za ku ji cewa ɗan wasan gaban Liverpool Hugo Ekitike ya nemi gafarar magoya bayan ƙungiyar bayan jan katin da ya samu a wasan da ƙungiyarsa ta doke Southampton da ci 2-1. A gasar Carabao, ɗan wasan na Faransa ya yi ciwa Liverpool ƙwallo ta biyu a minti na 85, kuma daga nan ne sai ɗan wasan ya cire rigarsa saboda nuna murna, abin da ya sa alƙalin wasa ya bashi jan kati. Jabir Musa Isa a labaran MJR.
Daga ƙetare, shugaban Turkiyya Erdogan ya yi kakkausar suka kan Isra'ila a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ya bayyana matuƙar damuwarsa tare da nuna takaici kan abin da ya kira mafi ƙasƙanci abin da ake yi wa bil'adama a halin da ake ciki a Gaza. A lokacin da yake gabatar da jawabi a gaban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, UNGA, Erdogan ya nuna hotuna masu tayar da hankali na irin ɓarna da tashin hankali ake ci gaba da yi wa al'ummar Falasɗinu. Yana mai zargin Isra'ila da kisan ƙare dangi ta hanyar ruwan bama-bamai, yunwatar da jama'a da kuma tilasta musu yin hijira daga gidajensu. Shugaban ya jaddada cewa al'ummar duniya ba za su ci gaba da kallo cikin shiru ba, yana mai kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki matakan gaggawa domin kawo ƙarshen zalunci da kare rayukan Falasɗinawa. Erdogan ya ce lokaci ya yi da za a tashi tsaye wajen tabbatar da adalci da kare haƙƙin bil'adama, yana mai nanata cewa abin da ke faruwa a Gaza babban abin kunya ne ga dukkanin bil'adama. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isyaku Muhammad da sauran abokan aiki da suka taimaka labaran ya iso gare ku. Ni Fatima Adam Aliyu da na karanta labaran nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Na barku lafiya.